Wannan al'amari yake da shi, musamman masu kallon batsa, tsiraici da sauransu, akwai wani ciwo da suke samu ko da sun yi aure, za su ji ba sa sha'awan matansu. Sannan kuma shi wannan istimna'in yana kashe ɗa namiji automatic, ya zama cewa gaba ɗaya ba zai iya saduwa da mace, da gaban ya tashi kawai in ya zo burinsa ya kawo. Wannan yana kai ga mutum ba zai iya gamsar da iyalansa idan yana da mata. Sannan a kiyayi kallo abubuwa irin na kallon abubuwa batsa domin samun sha'awa, domin abu ne da zai rantsar maka da sha'awa, ya bijiro maka da sha'awa. Idan ya bijiro da ita wannan sha'awan, zai taɓa maka ƙwaƙwalwa, sannan kuma gaban zai zama, duk mai aikata istimna'i burinsa kawai ya kawo, sai gaban ya zama ba ƙarfi, da ya zo wajen mace kafin ya shiga ma ya kawo. Za ka ga namiji kuma ka yi ta magani, ka yi ta magani, ba a samun nasara, saboda me? Ka riga ka sabar wa kanka kawai kawowan jin daɗin kawai, burinka kawai ka kawo. Shi mai istimna'i ba burinsa ya daɗe ba akan mace, dukkanin wanda yake aikatawa ya sani, kawai babban burinsa ya fitar da sha'awa. Wannan sai ya bayu ga aikin ƙwaƙwalwa a samu rauni, kawai mutum sai ya zama ya saba wannan, ya sha magunguna, ya yi ta magani, ya yi ta magani, a kasa samun dacewa. To wannan ya sa muka yi muku fashin baƙi, kuma ga wanda suka aikata za mu ba da wata fa'ida insha Allahu rabbi mai amfani wanda zai taimaka muku, zai taimaka ne. Sannan sauran maganin sai kun tuntuɓe mu. Akwai magunguna da za mu ba ku na tsawon wata guda, amma ku jarraba wannan fa'ida ta sassaƙen mangwaro da kanumfari. Za a haɗa a dafa, kawai ka kimanta shi duk yanda zai yi. In ka kimanta wajen sha ne ake so ka sha kaman ƙaramin kofi da safe da rana da daddare domin samun ƙarfi ga wanda suka aikata wannan matsala. Idan sun samu matsalan kawai saurin inzali, saurin inzali, to ku dinga amfani da wannan fa'ida da muka faɗa muku domin samun mafita, musamman fa'ida ta mangwaro da kanumfari. Za a haɗa a dafa kamar ruwa lita 1 ko 2, sannan an dafa shi a yi dafuwan, a sa kanumfarin sosai ya dahu sosai. Sannan za a iya sa zuma wajen lokacin da za a sha, amma kar a sa zuma a ajiye, zai iya lalacewa. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Haka waɗanda suke Libya, mun samar muku da wakili wanda duk inda kuke saƙonku zai isa, za ku samu maganinku a hannun wakilanmu, ku yi magana insha Allahu rabbi kai tsaye ta wannan number, ga ta nan mun saka muku number a sama insha Allahu, domin neman ƙarin bayani ko kuma yadda magungunanmu za su isa zuwa gare ku. Haka waɗanda suke ƙasashe irin su Canada, muna iya aika muku through DHL, su Spain da sauran dukkanin wasu matsaloli da mutane suke fama da su. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.